Billahi samil alim minash shaitanir rajim. Sunana Honorable Nafi'u Bala, ni ne babban mataimaki Deputy National Chairman na jam'iyyar ADC na ƙasa. Ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga mutanenmu. Mutanenmu da nake magana shine, in ka ji ana magana da Hausa a wannan lokaci, shine mutanenmu na arewacin Najeriya. Lokaci ya yi da ya kamata mu fito mu gaya muku gaskiyar al'amari da yake, me yake tafiya a ƙasar nan, ina muka dosa, ina za mu je. Lokaci ya yi da za mu gaya muku mun yi kuskure, mun yi kuskure, kuma mun yi kuskuren da har gobe mu ne 'yan arewa, mu ne sanadiyar jefa ƙasar nan cikin fitina. Ta yaya? Wannan gwamnati da ta zo, lokacin da aka zo, ba lungu da saƙo da ba mu shiga muka gaya muku ba. Mutanen kudancin ƙasar nan ba kalan kiranmu da ba su yi ba. Akwai mai gidanmu Obasanjo, former president. Duk yadda ka kai ga son Bayarbe, ba ka kai wannan mutumin ba, saboda ya fito daga wannan yankin ne. Duk yadda ka kai ga son Bayarbe, ba ka kai ƙungiyar su na Afenifere ba. Amma suka kira mu suka ce wannan mutumin zai zo ya ba mu kunya a ƙasa, saboda ba yi da policy, bai yi manifesto ba, bai gaya mana matsayinsa ba, bai gaya mana meye in Allah ya ba shi shugaban ƙasa zai yi ba. Saboda kwaɗayi irin namu na 'yan uwanmu, na wasu tsirarun mutane waɗanda ba sa tunanin 'yan uwansu, ba sa tunanin makomar 'ya'yansu, ba sa tunanin al'ummarsu, suka je suka karɓi wani abun da bai kara ya karya ba, suka zo suka jefa mutane cikin fitina. Ku kuma talakawa 'yan uwanmu da muke nan, especially mutanenmu, ku yi haƙuri, mutanen Northwest wayanda suka fito daga jihar Kano, Sokoto, Katsina, Jigawa, Zamfara, Kaduna, ku kuka fi kowa yin wannan kuskuren, saboda ɗanku ya fito, Atiku Abubakar ya fito daga arewa maso gabashin Najeriya, kuka ce ba za ku yi shi ba, kuka ɗauki ƙuri'anku kuka zaɓi mutumin da yake Lagos. Yau waye gari ya waya, duk fitinar da yake faruwa a ƙasar nan daga yankin ku yau yake. Ba a iya muku maganin shi ba, kuma babu alamar ranar da
A wannan jiha dama dai kowa ya sani don daidai ne. Kuma tun ana faɗa suna zaton wasa ne. To ga shi yau duk inda ka shiga a jihar nan magana ce ta talle ƙwaya ɗaya. Wannan ba ƙaramin jin daɗi ba ne a gurinmu. Domin ganin irin cin amana da aka yi mana a jihar nan, tunda ba ni kaɗai aka ci amana. Duk wanda ya yi zaɓe sama da 1,029,000 an yi musu mutunci. Haka ma waɗanda ba su ma zaɓe shi ba, wanda suka san me dimokuraɗiyya, sun san cewar an ci amana. Kuma yanzu a jihar nan, a arewacin Najeriya da ma Najeriya, kowa mamaki yake saboda girman cin amanar da aka yi a jihar Kano. Alhamdulillahi,